Ya Hujjaj. Barka dai, lafiya kalau. Lafiya. Da he kai bata bata kankan.
Kwarai ku kan je yi bilin bituwa ba.
To.
Ɗaya bata gyari ba, goma ta baki. Kai ka matsa da kai.
Wancan. Wancan, wancan. Ɗauko mana wancan da Allah. Wancan na ce wannan.
Kai me za ka saya?
Wancan na ce.
Ai ga wata ta mata can.
Eh, wancan fa. Wancan.
A'a, ga wata hula nan nan.
Wace? Wancan ba. Malam, na ce wannan cotton blouse ɗin. Na ce cotton blouse. Ka gaya masa kana son turoza, turoza yake.
Kayan naka sun yi kuɗi.
Oke, mu je, wai ya cikin naka ne?
Wallahi.
Za mu je mu da cikin sa ne ke ciwo.
Zan dawo dan waje mai beza.
Je ka ƙyale shi.
Kana ji dan waje mai beza? Ka shaida ni zan, I will come back.
Eh.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Sanda zuwa. Sannun ku. Na gajiya. Kuna nan lafiya? Komai lafiya? To alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Yaya.
Na'am.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina wuni?
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Yaya, ina yini?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa. Daga gidanki nake.
Yaya.
Da aka ce min kin taho nan, to sai tunanina ya ƙara canzawa. To kuma da na zo nan ɗin, abin da ya kamata in gani ko in ji sai kuma ya saba da abin da ni na ƙunso a zuciyata.
Sukan je ne su min share-share, su min girki, wanki, sai ban gansu ba kwana biyu.
La Hajiya, ba komai.
Shine na ce bari in taho jiki da jini, sai na tarar ma ashe shiri suke za su gona.
Wallahi lafiya lau. Muna shirin kenan.
To.
Bari mu je mu kawo muku abinci.
Ni mu dai a ƙoshe muke, ku yi zaman ku. A ƙoshe muke. Yaya, ko su kawo maka?
A'a.
To ku yi zaman ku, a ƙoshe muke.
To ni abin da na tafi mai magana da ke. Kuma ga wani dalili yanzu ya sa na zo nan, kuma na ga ya saba da abin da ya kamata in gani ko kuma in ji. Saboda haka menene hakikanin abin da yake faruwa ne?
Me yake faruwa yaya?
Ku tashi ku shiga ɗaki.
Ku shiga ciki ku bani guri in yi magana da ɗan uwana. Yaya, me yake faruwa?
Ya je ya kai mun ƙara.
Ta.
Kuma ƙarar da ya kai ɗin nan, yanzu da na zo nan, alamun da na gani sai na ga aman lafiya ya saba da abin da shi yake gaya mun. To ya kamata ke daga wajen ki in sani, shin anya yaron nan baya yin wani abu wanda ba mu sani ba ɓoye?
Shi ne ba sai a bincike shi. Yanzu ya kaga tun da na zo ga suna kamar su shiga cikin cikina. Ya damu ya ce rashin mutunci suke masa, menene suke masa. In na zo sai in ga ba haka ba. Ana ta karamkiya da ni, ana kaiwa ana kawowa, me zan ce, ina za su sa, ina za su aji.
To abin tsoron biyu ne ni a nawa tunanin. Idan yaron nan baya neman karuwai a ɓoye, to ba zai rasa shaye-shaye ba.
To sai ka a bincike shi ya.
Yawwa, domin ai babu yadda za a yi mutum ya zama haka.
Gaskiya.
Shi tashin hankali abu ne wanda yake bayyana. Idan ba kwa zaune da su lafiya, dole za a ga alamu kawai. Mai hankali ma kamar ku, sai an zauna an kai zuciya nesa akan 'yan ƙananan abubuwa na rayuwa, ballantana 'yan mata kamar wayannan.
To.
Kuma da hankalinsu da hankalinsu ai duk iri ɗaya ne. Yadda yake ganin ba su da hankali, haka ma muke ganin ba su da hankali.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu me abin yi? Ko
Ina ganin dai a ƙara nuna masa yadda zamantakewa take na yau da gobe, zama da yaro sai haƙuri.
To yanzu ne zan tafi. Abin da ya kamata ki yi, tunda ke mace ce, ki san dabarar da za ki musu in akwai wata matsala ɓoyayya ki gano ta, ni kuma ma haɗu a gida.
To shi ke.
Eh.
To shi kenan. A yi hakan. Da abin da ake cikin ma haɗu a gida.
To ni zan tafi. Eh.
Ka gaida gida.
To madalla.
Ka gaida gida.
To madalla.
Jamila.
Na'am.
Har ya tafi ai. Ina ƴar uwar taki?
Bari ki hauka.
Ala mata ma kira kawai.
Ya san gawo.
Yanzu abin da nake so da ku. Ku gaya min. Ku gaya min tsakani ga Allah. Babu abin da yake faruwa a cikin gidan nan wanda ban san shi ba.
Ba wani abu.
Ku faɗi tsakani da Allah. Eh?
Ni dai wallahi Umma ba wani matsala.
To ni dai abin da zan shaida muku. Na gan ku dai kun yi karatu. Kun je Islamiyya, kun san addinin Musulunci. Kuma kun san aljanna ku tana tafin kafar mijinku. Eh?
Gaskiya ne Umma.
Ku yi aure na fi sibilillahi. Duka a haɗu a zauna lafiya, Allah ya ba mu zuri'a ɗaya ba.
Amin.
Zuri'a mai albarka. Kwanciyar hankalin mijinku shine zai samu fita ya yo nema cikin hankali kwance. Yanda zai kare wadata kuma ma ya mana. Kun ji ko?
Bari ma ba komai.
To ke ce babba Jamila, amma da wani abu ki gyara.
Ba wani abu insha
Dan yanzu na ji wata magana a bakin yaya wadda ni kuma ni nan ban santa ba.
Ba komai. Wallahi Umma ba komai. Ni dai bai zo ya ce mana komai ba. Bai gaya mana matsala ba. Ma matsala ba komai.
To Allah ya muku albarka.
Amma na ji daɗin indomin da kika dafa mana ɗazu. Da wani sadin kika sa na ce a. Sadin na sa da ƙwai.
Sadin na sa da ƙwai.
Ah, ina ji har da kori. Da wani ƙanshi ƙanshi.
Santin yake ne.
Gobe zan dafa mana ita.
To ki dafa sai mu ji irin naki.
Eh. To wai me za a yi ma wannan mutumin?
Me dai zaki mai?
Kin san me za ki masa? Tuwo.
To a to sai dai ke ki mai.
A to ni kimiyya ne ni tuwo. To me za a yi masa?
Oh. Ki dai tuka mai tuwo. Ni ban iya tuka tuwo ba.
To ai shi ne to ni zan yi tuwon ke kuma kimiyya. Ai sai a raba biyu. Ta yaya zan yi gaba ɗaya? Kin ga shi ɗaya in yi ɗaya shi kenan.
Ko?
Eh, me kika gani?
To. Na taya ki da miya.
A to kin ji mai. Allah na tuba ko abincin gidan nan wallahi tallahi za ki dafa musu abincin gidan nan gaya miki ba ƙoshi.
Amma tuwo ina ai ba layi na ba ne.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Amarya, amarya. Haɗin kan ne ya samu haka har kuke ta shewa nake ta jiyo ku daga waje?
Allah da mutane. Wani abun ma dai kayan takaici ne, kayan amai.
Yaya ina magana kuma kuna dariya? Lafiya ko alau kuwa?
Wani abu ma sai ya baka dariya. Kayan haushi.
Wallahi ina
Karance-karance kake ne?
nazari nake da na zuciya da na takarda.
Ikon Allah.
Hajiya ce take yawan yi min bayani na alheri akan surukanta.
Eh,
To kuma sai na ga to ita tunda ta yi sa'a, to sai nake tuno wasu kuma abokanai na waɗanda su kuma suke kuka da nasu surukan.
gaskiya ne.
Saboda haka abin da ka samu shi wani ya rasa, abin da ka rasa shi wani ya samu.
Gaskiya ne. Wallahi Alhaji, kamar makwabciyar nan tamu. Kullum kakka so ka ji yadda surukan nan suke sa ta gaba suke mata. Abin har tausayi take bani baiwa Allah nan. Kullum ina jin su.
Su ne masu yawan kukan nan?
Kai dai bari, abin ba kyau. Amma shi Ahmad ai Allah ya bashi mata masu abin nan, masu hankali da tunani. Dan wallahi ko gidan naje ina suka sa ina suka aje da ni har in baro gidan nan suna ɗawainiya da ni.
To Allah Ubangiji ya sa ya saka musu da alherin da suke masa. Dan shi ne matsalar ɗan adam.
Mun amin.
An ce kada a yi maka dare kai wa mutum rana.
Gaskiya ne.
Eh,
Gaskiya ne. Allah ya musu albarka.
Allah ya mana albarka dai.
To baki dai haka ne.
Ha, to saboda Allah. Allah ya rufa asiri.
To ai yaran nan.
Salamu alaikum.
Awa alaikum salam.
Kawu na shiga uku, kawu na shiga uku. Na shiga uku kawu. Kawu na bani kawu, na bani kawu.
Ahmed, lafiya?
Na shiga uku, kawu, na shiga uku, na shiga uku, ya Allah, ya shiga bani kawu.
Wani uku ka shiga, zai ka shiga 50. Mu mu shiga uku tunda mu ba mu san me ya same ka ba ko?
Lafiya kuwa?
Ibrahim, na fa lafiya.
To baka da lafiya ne ko me?
Matsalar nan ce dai da ka sani Ibrahim, wacce kafin kai tafiya ne ta su Jamila. Ita ce dai still now muke cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na auro ɗayan mata zame min jangongo.
Wai ita ma ta bi sau?
Ita ma Jamila ta ziga, sun ziga ta.
To, a gaskiya kana cikin babban tashin hankali.
Wallahi tallahi.
Dan ba babban tashin hankali ga magidanci a ce bai samu kwanciyar hankali a tsakaninsa da iyalinsa ba. To duk inda hankalinsa yake ba zai taɓa kwanciya ba. Amma duk da na sani mutuwar aure Allah shi ya halitta shi, amma kuma baya so. Amma fa idan da cutarwa al'amari, a gaskiya ina ganin zai fi maka sauƙi. Me zai hana ka sake su gabaki ɗaya in ya so ka je ka sake aure ka zauna da matarka ƙwaya ɗaya?
Na sake su?
Kware kuwa. To ya za ka yi?
To ai sakin ya fi wannan masifar da nake ciki zama masifa.
A kan me?
To Hajiya ta ce idan na sake su ba ni ba ita har abada.
Ga wata ga wata. To yanzu me mafita?
Gashi nan dai, ni dai na zuba sarauta Allah ido.
Me zai hana ka ƙara wani auren?
Na ƙara wani auren? Ibrahim, na mutu kenan. Shikenan na ringa auren kenan, aure, aure, aure.
Ba wanda ka taɓa ganin ya mutu idan kwanansa bai ƙare ba. Kai ma kuma kwanan ka in bai ƙare ba ba za ka mutu ba.
To Allah ya ja mana nisan kwana.
Amin, amma nisan kwanan mai amfani.
Gaskiya ne.
Abin da nake so ka fahimta nan shi ne, auren da za ka yi, za ka samu mace yarinya ƙarama wadda kanta bai gama wayewa ba. Tarbiyyar da za ka ɗora ta a gidanka da ita za ta tashi. Sannan kuma idan ka tashi auren ba za ka auri 'yar gidan Yaku bai mun barace ku duniya allazi wahidi ba. Wannan shine zai fi maka mafi a'ala.
Ibrahim, ni fa ina ganin mata fa da halinsu ɗaya, duk iri ɗaya ne. Da rashin mutuncinsu ake haifar su. Ba wai a duniya suke koya ba.
Na san mata.
Dan mace komai kankantarta idan ta tashi ta shintuma maka wani rashin arzikin, abin sai ya baka mamaki. Yanzu abin ka samu karamar yarinya mace kamare ta, da an zo cikinta za ta riƙe ta cika da kita a ciki.
Gaskiya. Abin da nake so shine ka jarraba wannan shawarar, saboda idan har ka aure ta ka kuma tarbiyyantar da ita abin da kake so, to wallahi za ka ga bambanci fiye da yadda kake zato. In ya so kai ta kama ka sake su duk gaba ɗaya ka zauna da ita, to amma tun da Hajiya ta ƙi ka kawo ta kai kan.
A gaskiya ni dai a tsarina ba zan iya auren namiji mai mata ba. Balle kuma a ce mata biyu. Haba.
Haba Binta, me a ciki? Bari in gaya miki wani abu. Takaicin ya mace bai wuce a ce ita aka zo aka tarar a gidan ba. Amma idan ke kika je kika tarar, to kin san fa dole a ringa lallaɓa ki, dan kin zama amarya shalele, ba kya laifi.
To barantana kuma ke ba auro ki aka yi ba? Yadda aka auro su haka aka auro ki. Zama na suke zama na kike. Gani?
Tunda dai haka ke so, zan iya haƙuri in amince.
Yawwa, ko ke ba?
Amma fa dan mutunci ba.
Yawwa.
Kuma bisa alƙawarin da kai za ka lallaɓa ni, amarya ba ta laifi.
Ko ta kashe ɗan masu gida ko?
Na yadda.
Allah ya mana jagora.
Yawwa, amin. Idan Allah ya da kawo ki, ina da nima wata buƙata zan roƙa tun yanzu.
Me kake so?
Kin ga wannan gemun nashi, kawacin yanyan burushi, mun yi mun yi aske shi yaƙi.
A kaina ma zan aske. Da shi da sai na ga kamar an
To ni zan tafi ko?
Za ka fita?
Eh, ai ina ga na tafi.
Amma ina ganin kamar ka mantuwa.
Mantuwa me?
Ya kamata ai ka gabatar da ni wa yayin
Wannan? Ina ga ki koma daga ciki, ni zan tafi kawai. Sai gobe in ya so ma yi duk wani abu da kike so a yi. Ni ko wannan magana da Allah ki bata. A riga wani? Ai ta yi. Ta yi.
Banda kalle kalle.
Ai kyan ta tarar.
To sai ka dawo.
To shikenan.
To shikenan, sai ya dawo ko? Yawwa, ki koma ciki mana.
A ƙoƙarin.
To.
Sai ka dawo.
To.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amma ki ta ango za ku wannan. Sai ki zauna nan amarya. Amarya. Ta ango.
To kin ji dalilin da yasa nake so na aure ki.
Gaskiya Ahmed, kai abin tausayi ne. Na yadda kuma na tausaya maka. Amma insha Allah zan share maka hawayenka da yake zuba. Zan ceto rayuwarka kamar yadda ka buƙata in Allah ya yarda. Amma ka toshe kunnenka daga mazuga. Ka toshe kunnenka daga abokai da 'yan uwa da za a yi zuga akan su, a yi suka akan wannan auren da muke nema.
A wannan kake damu, ba ni ne na zo da kaina na ce ina so ba.
To akwai 'yan gutsuri tsoma, 'yan hana ruwa gudu, 'yan hana sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.